Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
FM. Tare ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda a cikin ɗakin jinyar kuwa bayan Kabir ya saki Murja ta tafi. Murya Hajiya Umma ce ta katse wa kowa kukansa bayan shigowar Maryama, ita ma ɗin murya ta cike da kuka take magana. Ina umarta ka da ka cire wa ranka Murja, ka manta da ka taɓa saninta, bare ka yi tunanin kun yi rayuwa tare. Kamar yadda ka san ka rasa ɗiyarka Kairat, haka nake son ka yi wa Murja wannan kallon. Saboda haka, ina sanar kuma da kai na baka Sumayya, a gobe za a ɗaura maka aure da ita. Idan har ka ɗauke ni kamar mahaifiya a gurinka, to don Allah kada ka ce min a'a. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ɗakin ya tsit tamkar babu sauran abin halitta domin Hajiya Umma ta zane wa kowa jiki da waɗannan kalamai nata. Musamman mutum biyu, wato waɗanda abin ya shafa, Kabir da Sumayya. Ya saurin rintsa ido ya buɗe ya zuba wa Hajiya Umma a ƙoƙarinsa na gaskata abin da ya ji a bakinta. Abin ne kamar almara, ta bashi Sumayya ƙanwar Murja, da wace fuska zai kalli wannan al'amari? Wata irin daraja da ƙima ta Hajiya Umma ta sake cika idansa, haƙiƙa Umma ta cika kamilar mata mai dogon tsinkaye, wadda ba ta wofintar da alkhairi. Shi kuwa wani irin so Umma take masa, ta mai da shi kamar shi ta haifa ba Murja ba. Ya sake rintsa ido yana hango Sumayya a ruhinsa. Tabbas duk inda ake neman kamilar mace mai kyau, mai addini, mai tunani da kaifin basira irin na mahaifiyarsu, to aka samu Sumayya an gama. To amma da wani ido zai kalli Sumayya ƙanwar Murja a matsayin mata? Sannan ita kanta Sumayya wani irin kallo za ta yi wa wannan canjin bazatan? Shi da take kallo a matsayin yayanta? Sumayya kuwa sai ta dinga jin wasu abubuwa masu yaji sun dinga shigan mata saman ƙahon zuciya. Jin kalamin da ya fito daga bakin mahaifiyarta, ta cire kai da sauri ta kalli Umma, sannan ta wurga idon ta bisa gadon da Kabir yake. Sai kuma ta rintse idonta saboda gabanta da yake bugawa. Hakika wannan lamarin ya zo mata a bazata. Sai dai ko kusa ba za ta taɓa iya bijirewa mahaifiyarta da wannan zaɓin ba. Ko don ta faranta mata, ta sanyaya mata zuciya bisa ga baƙin cikin da Murja ta sanya ta. Sa'an nan ta sanyaya wa Yaya Kabir raɗaɗin zuciyarsa wanda Murja ta jaza masa. Ko bayan wannan Yaya Kabir ba abin yasarwa ba ne. Fargabarta ɗaya irin son da take yi wa Imam, saurayinta wanda tuntuni suka ƙulla alƙawalin aure. 'Yan rigingimu ne suka taso daga danginsa ya sanya aka samu jinkiri, da tuni ma an yi wani abu a kai. Gaskiya tana son Imam, ta daɗe tana mafarkin aurensa da rayuwar aure da shi, kuma ta san irin zazzafan son da yake mata. Ashe Allah bai ƙaddara za su zamto mata da miji ba, Allah gwanin hikima. Dama haka ne, kana taka Allah yana tasa. Dole ta rintsa ido ta yi haƙuri da soyayya, ta rungumi biyayya. Ta zame wa mahaifiyarta abin alfahari ta yadda ba za ta taɓa kunyata ba. Sannan ta taimaka wa Kabir ta korar masa da damuwar zuciyarsa domin halin da yake ciki na matuƙar ɗaga hankalinta. Tana jin Kabir har a jininta don ba za ta taɓa mance dubun alkhairin da ya masu ba. Babu zato ta ji wasu hawaye sun zubo mata wanda ta kasa tantance ko na menene. Amma dai muhimmin tausayin Imam ne wanda ya ƙwallafa rai a kanta, gashi a yanzu dole zai rasa ta. To a ɓangaren su Hajiya Aisha, Anti Na'ima da kuma Munir har ma da Maryama, kowa ta kulle masa baki, illa ido da suka bi ta da shi. Cikin tsananin ƙauna da irin wannan karamci da kyautata musu. Wannan abu ya ƙara wa Umma daraja a idanunsu. Domin gaba da baya Sumayya ta yi a macen aure. A ɗabi'un Umma ko ɗaya Sumayya bata baro ba. Saɓanin Murja wadda ba za ka taɓa cewa jikin Umma ta tsaga ta fito ba. Wannan shine albasa ba ta halin ruwa ba. Kusan Anti Na'ima ta fi kowa farin ciki rabuwar auren ƙaninta da Murja, don tunani take dama tuntun ya kamata hakan ta faru, kafin ta kashe mata ɗan uwa da baƙin cikinta. To bayan wannan kuma ga sauyin salihar mata da Allah ya yi masa, wadda akwai yaƙinin za ya samu farin ciki da soyayya daga gare ta. A hankali Hajiya Aisha ta kalli Hajiya Umma, bakinta ya ƙi rufuwa. Tuni baƙin cikin da Murja ta ƙunsa musu ya bi ruwa. Ta ce, Hajiya Umma, ba mu san da wace kalma za mu gode wa karamcinki ba. Wannan kyauta da kika yi wa Kabir ta yi wa kowannen mu daɗi. Ubangiji ya ja da ranki. Anti Na'ima cikin tsananin fara'a ta ce, Umma, muna tsananta godiya a gare ki, haƙiƙa irin son da kike mana ya zarce tunaninmu. Ko shakka babu Sumayya Za ta taka rawar gani wajen daidaita natsuwar Kabir. Sai dai akwai maganar wani a kanta. Yaya kike kallon abin? Ba ma son kuma a yi abin da za a tauye ta. Tunda mun sani tana son sa, shi ma yana son ta. Da sauri Hajiya Umma ta kaɗa kai. Haka ne, akwai wanda Sumayya ke so, shi ma yake son ta, aƙalla sun kusa shekara a tare, sai dai bai turo kowa ba balle mu karɓi kuɗinsa. Hasali ma rigima ake a gidansu saboda 'yar uwarsa suke so. Don haka babu laifi don na canza wa Sumayya da mijin da har abada ba za ta kai cu ba. Domin Allah ya sani dama ba na son aurenta da Imam. Tunda tun yanzu danginsa sun nuna ba sa ra'ayinta. Ko ta je ba za a samu kwanciyar hankali ba, matar mutum kabarinsa. Idan dai akwai Kabir, ba zan taɓa aura wa Sumayya wani mijin ba. Sai dai don gudun maimaita abin da ya faru, tunda ita wannan shaiɗaniyar tana son sa ta aure shi, amma sauyin rayuwa ya sa ta yi watsi da san. Sai Hajiya ta juya ta kalli Sumayya wadda ke durƙushe ba za ta taɓa tantance halin da zuciyarta take ciki ba. A sanyaye Umma ta ce, Sumayya, kin ji zaɓin da ne miki, menene ra'ayinki a kai? Da sauri Sumayya ta ɗago fuskarta tana kallon mahaifiyarta ta ce, haba Umma, me yasa kike neman amincewa ta bisa ga zaɓin da ba za ki cutar da ni ba? Bana fatan Ubangiji ya nuna min ranar da zan juya baya ga umarninki, kowane iri ne. Ni ɗiyarki ce wadda in dai ina neman albarka da ci gaban rayuwata, tilas in bi umarninki, matuƙar bai ƙetare iyakokin Ubangiji ba. Sannan budurwa ce ni, iyayena su suke da alhakin zaɓar min miji. Umma, ki bar kokonto, wallahi na amince da zaɓinki kuma zan yi biyayya gare ki. Zan auri Yaya Kabir na zauna da shi irin zaman da kike so. Kuma wallahi kowane irin miji ne kika zaɓa min zan amshe shi hannu bibbiyu. Balle Yaya Kabir wanda a kullum cikin neman hanyar da zan saka masa da abin da ya mana nake. Wani sanyi da rahama ya dinga sauka a zuciyoyin duk waɗanda ke ɗakin. Suka zuba wa Sumayya ido cikin so da ƙauna da kuma mamakin wannan hasashe da biyayya tata. Ga baiwar iya kalami wanda suka zarta shekarunta, balle Hajiya Umma wadda daɗi ke ratso zuciyarta da tsananin ƙaunar Sumayya. Ta gode wa Allah da ya sa ba Murja kaɗai ta haifawa a yau da baƙin ciki ya zama ajalinta. Dama tana da tabbaci akan Sumayya, ta san ba za ta taɓa bata kunya ba. A hankali Hajiya Umma ta kamo Sumayya ta rungume tana cewa, Allah ya miki albarka Sumayya, ya faranta miki kamar yadda kika faranta min. Kabir ma ya zuba musu ido cikin wani son Sumayya da tausayinta. Ta sake shiga ransa. Tuntuni zurfin tunani da ilimin yarinya yake burge shi. Gabaki ɗaya shekarunta 19 amma hankalinta ya fi na mai shekara 50. Ya limshe ido hawaye ya zubo masa. Babu shakka wani hanin ga Allah baiwa ne, Allah ya yi masa canji mafi alkhairi. Ko da a ce Sumayya ba ta da hali mai kyau, ba zai iya tura wannan alkhairin na Hajiya Umma ba. Murya Hajiya Umma ce ta katse masa tunanin da yake ciki, inda take cewa, Kabiru, ka ji abin da na ci, amma ban ji ka ce komai ba, ina son sanin menene a zuciyarka. Babu shiri wani murmushi ya subuce masa, shi da aka yi wa wannan ɗimbin alkhairin har yana da bakin cewa wani abu, amma don ya kawar mata da tunanin wani abu, ya kuma nuna mata farin cikin da ta sanya shi, sai ya ce, babu abin da zan ce miki Umma, sai dai Ubangiji ya dubi gabanki da bayanki, ya saka miki da mafificin alkhairi. Ina alfahari da kasancewarki surukata kuma uwa a gare ni. Na gode Umma, na gode. Yana rufe baki Munir ma ya ɗora, babu abin da za mu ce Umma sai dai godiya. Umma, Allah ya ja mana da ranki. Abdulaziz ma sai a lokacin ya samu bakin magana, kin burge ni Umma, mun gode da wannan dogon tunanin da kika yi. Ya kalli Sumayya, ke ma Sumayya mun gode, Allah ya maki albarka. Hajiya Umma dai shiru kawai tai, cikin ranta tana cewa ba ku san yadda nake jin Kabir a raina ba ne. Ba ku san girman matsayin da na bashi ba saboda karamci da alkhairinsa gare mu. Kabir ya yi mana komai a rayuwa, Sumayya ce kawai nake da yaƙinin za ta bashi farin cikin rayuwa, ta kuma wanke masa baƙin cikin da Murja ta jefa shi. Sai gashi ana hira da Kabir kamar wani abu bai faru ba. Wannan dattijuwa ta sha addu'a, musamman gurin 'yan uwan Kabir. Dan kuwa da bata zo wannan al'amarin ba, wataƙila a yanzu jikin Kabir ya rikice saboda irin tashin hankali da rashin arzikin da Murja ta shuka masa. Sai da dare Hajiya Umma da Abdulaziz da Sumayya suka wuce gida. Bayan Hajiya Umma ta sanar da su Hajiya lallai su shirya gobe da safiya waliyansu za su haɗa a ɗaura aure, babu batun wata gayya. Ko mutum 10 ne suka samu a ɗaura amarya ta zo ta yi jinyar mijinta. Hajiya Aisha ta ce, to Hajiya, tunda dai kin bamu ai mun san ba za ki fasa ba. Me zai hana a yi komai a natse? Sumayya fa budurwa ce, yaya za a auren ta haka lami?
Hajiya Umma ta girgiza kai da sauri, ban yadda ba. Gaskiya Hajiya, taron biki fa ba addini ba ne. Wata al'ada ce kawai da ake yi. Don haka babu dole, ɗaura aure shi ya zama wajibi. Saboda haka sadaki kawai Kabir zai ba wa Sumayya, wallahi ban amince ya ba ta ko turmi ɗaya ba. Suturar ta ta ishe ta, ran da Allah ya hore masa sai ya mata, amma fa ba za a ɗaga. Kowa ya jinjina kai cikin mamakin halin Hajiya Umma, da alama fa a fusace take, auren huce haushi take so ta yi wa Kabir. Da wannan suka nufo gida suka bar Anti Na'ima da Hajiya Aishatu da matuƙar jinjina wannan kyawun hali nata da kuma irin tsananin son da take yi wa Kabir. To su ma a ɓangaren su Sumayya ko a jikinta, duk da cewa za ta so a ce aurenta ya zo kamar na kowa, ai taron biki sosai. Duk da dama ita wani shagali da biɗa ba sa gabanta. Amma tasirin Kabir a idanunta da son farantawa mahaifiyarta ya sanya ko kusa bata damu ba. Hajiya Umma na lura da ita, babu ɓacin rai ko wata damuwa a fuskarta, sai walwalarta take. Wannan ya sake kwantar da hankalinta, ko da matan ta san Sumayya mai biyayya ce. A ranta addu'a take yi wa yarinyar mai tarin yawa da roƙon Ubangiji ya bata masu yi mata biyayya ita ma. Duka a daren Hajiya Umma ta ɗauki Abdulaziz suka je gidajen 'yan uwan mahaifinsu. Malam Iro da kuma Alhaji Haruna sun yi mamakin auren da gaggawa haka. Bata ɓoye musu komai ba, da yake dama ba wani damuwa suka yi da su ba. Sai ba su damu ba. Suka ce babu matsala, Allah ya kai rai, goben in dai aure ne za su zo su ɗaura. Tunda ba wata lalura za a ɗora musu ba. Ran Hajiya Umma wasai suka juyo gida. Abdulaziz na sake mata godiya da wannan kyakkyawan tunani da ta yi, tare da yabawa jarumtakar Sumayya. Ko da su ma suka dawo, Hajiya Umma ta ce da Sumayya ta kira mata Imam, da kanta ta bashi haƙuri. Gaban Sumayya na faɗuwa ta kira shi. Aka yi rashin sa'a dan ya ce yana Kaduna, wani kiran gaggawa ya samu ya wuce Kaduna, sai jibi zai dawo. Ta ce to. Hajiya Umma ta ce Allah ya kai mu. Shi ma Allah ya bashi dangana irin wadda kika yi. Sumayya ta ce amin. A daren sai Sumayya ta kasa bacci, ta juya can, ta juya nan, cikin dogon tunani wannan sabon sauyi da ya zo mata. Ita tunaninta ta yadda za ta dubi mijin yayarta a matsayin mijinta da kuma yadda rayuwar aurensu za ta kasance. Babu zato sai ta ji tana hawaye wanda bata san na menene ba. Hakika tana matuƙar tausayin Kabir bisa ga jarabawar da yake gamuwa da ita da kuma irin matar da Allah ya haɗa shi da ita. Kullum fatanta a ce ta zamo wani abu yadda za ta taimaka wa Kabir, ashe akwai babban lamari a gaba. Abin zai juye ya ma zamto mijinta. Soyayya irin ta aure ta sani Imam take yi wa ita, amma ya zamto wajibi ta yaƙi zuciyarta, ta kori son da take yi, ta yi biyayya ga umarnin mahaifiyarta, ta amshi Kabir. Sai dai tana cike da tausayi da kuma nauyi da kunyar yadda za su gudanar da rayuwar aurensu. Washe gari misalin 11 safe Kabir na gadon asibiti aka ɗaura aurensa da Sumayya. Munir ne akan komai, bai kuma sanar da wasu mutane ba sai na jiki saboda gudun surutu. Ba su fi su 10 ba suka zo. To su ma nan ɗin ba su haura 10 ba aka karɓi sadakin ta ₦20,000. Aka ɗaura aka watse, zuciyar kowa cike da farin ciki. Wasu hawaye suka zubo wa Sumayya lokacin da ta ci an shafa fataha, ba na komai ba ne ba illa na tausayin Imam da tunanin halin da zai shiga idan ya ji an ɗaura mata aure da waninsa. Babban tashin hankalinta shine kada Imam ya zarge ta da sunan ta yaudare shi da tunanin ta ci amanarsa. Alhali shi akan ta ya uwarsa. Hajiya Umma ta shigo ta tarar da ita tana goge kwalla. Da sauri Sumayya ta kakalo fara'ar dole don kada ta fahimci halin da take ciki. Ta manta cewa Umma haifarta tai. Ta zo ta lalabi wajen zama kusa da ita, ta janyo ta a jikinta tana cewa ki yi haƙuri Sumayya. Na san na yi miki karan tsaye don kina da zaɓin ranki wanda kika tsara rayuwar aure da shi. Amma na sauya miki tsari, na aura miki mutumin da kike kallo a matsayin yayanki. Ki yi haƙuri ki gane ba ni na sauya ba, ba ni na aura miki Kabir ba, Allah ne. Tunda alƙawarinsa baya tashi, kuma matar mutum kabarinsa. Da sauri Sumayya ta rufe mata baki tana cewa, na rantse da Allah ba wai hawayen da nake zubarwa kenan ba, domin tun da bakinki ya furta na amshi batun da zuciya ɗaya. Ko kusa ban yi kaico ko da na sani da aurena da aka ɗaura da yaya Kabir ba, illa tunanin yadda za mu yi rayuwa da shi. Amma ina zub da hawaye ne saboda Imam ba na so ya yi tunanin yaudararsa ne. Hajiya Umma ta girgiza kai cikin tausayi ta ce, na sani dole ki wannan tunanin. Amma ki kwantar da hankalinki, ni da kaina zan yi wa Imam bayani, ai shi musulmi ne ya kuma san kaddara. Ya san cewa duk abin da yake rabanka ba zai kuskure maka ba, da yadda Allah zai fahimce mu.
Sumayya ta ce, "To Allah ya sa Umma, na gode, Allah ya ja mana da kwananki." Cikin jin daɗi Umma ta ce, "Amin. Ke kuma Allah ya dubi rayuwarki, ya ɗaga darajarki, ya faranta maki kamar yadda kika faranta min." Lokacin da Munir ya je wa Kabir da batun an ɗaura aure, a take shi ma idon sai ɓalle da hawaye. Zuciyarsa ta sanyaya tuntuni dama ya yi jana'idar soyayyar Murja ya binne. A yanzu sai ya fara jin wani sabon sauyi da kuma jin shigar ƙaunar Sumayya a ransa. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Wannan aure na gata na sadaka da aka yi masa, da me zai saka wa Hajiya Umma? Tunda in baccin ita da ta bashi Sumayya kyauta zai daɗe da bai samu aure ba, dan bashi da abin nemo auren. Idan ma ya samu ba lalle a yadda da auren shi ba. Ana ganin bashi da komai, ko muhalli bashi da shi. A ɓangaren Murja kuwa zuciyarta wasai ta fito daga cikin asibitin ta tsallaka titi. Ta tari mai adaidaita sahu ta faɗa bayan ta sanar da shi inda zai kai ta. Ta sauke wata nannauyar azuwar zuciyar farin ciki. A yau ji take tafi kowa murna da tsananin farin ciki. Yau ɗin ta zamo mata ranar cikar muradinta, ranar 'yancinta da kuma murƙushe wuyan wannan auren da tun da suka fara shiga talauci yake dugunzuma mata hankali. Take kuma ta nemi hanya ko sanadin da zai kawo ƙarshensa, sai gashi dai a yau Allah ya cika mata muradinta. Sam bata damu da yadda al'amarin ya faru ba, tunda dai ta cika burinta ko ma me za a ce sai dai a ce. Kuma ba za ta sake saurarar kowa ba cikin danginsu har sai ranar da ta tumbatsa ta zamto wata a duniya. Sannan za ta je ta gigita masa tunani da daular da take ciki. A sannan ne take zaton za su fahimci dalilin ta na ƙin ci gaba da zama da auren Kabiru. A ganin ta rabuwar ai ita ce mafi alkhairi a gare su baki ɗaya. Haushinta ɗaya yadda Umma mahaifiyarta ta iya rintsa ido ta ci mutuncin ta idon jama'a akan Kabiru, wanda duk ta sanadinta suka san shi, kuma ita ce ta ce tana so ta aura. A yanzu ta ce ba ta so, duk kuma an yo kanta da yama ɗiɗin ba ta da mutunci ita butulci. A yau kam har mahaifiyarta ta haushinta take ji. Ta saki wani irin ni'imtaccen murmushi ta ce a fili, ko ma dai menene an yi ta ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Sai ya je ya ƙarata shi da talaucinsa, ita kuma ta je ta fuskanci sabuwar rayuwa. Suna tsaya a ƙofar gidan Safina ta fito ta zaro kuɗinsa ta sallame shi. Ta doshi cikin gidan cike da karsashi. Safina na hakimci a falo tana karyawa bisa dainin da take away ɗin da aka siyo mata. Murja ta yi sallama ta shigo. Yanayin da Safina ta ganta kaɗai ya tabbatar mata akwai alamun nasara. Dan fara'a ce fal fuskar ta saɓanin ɗazu da ta fita fuskar ta a ɓaci. Tuni ta baro abincin ta taho ta taro ta. Ai kuwa Murja ta rungume tana cewa, "Ta yana da murna yar uwa ta, yau burina ya cika, na rabu da alaƙaƙai. Ya dai sake ni har saki biyu." Safina ta buga wani irin ihun daɗi da tsalle, sannan ta dire bisa kujera tana ɗaga wa Murja hannu. Alamun jinjina ta ce, "Haka nake son ji. Sannu jaruma." Ta yaya hakan ta faru? Murja ita ma ta zauna tana cewa, ta hanyar tijarar da na ɓullo masa. Umma da kanta ta sanya ya sake ni. Abin takaici su duka bayansa suka bi. Har na fito zagina suke da yaba rashin mutunci na. Dama a duniyar nan akwai wani mutunci banda na kuɗi? Safina ta ce, "Ƙyale su Murja, su ai kansu a tukunya yake. Ba za su gane hakan ba, amma nan da ɗan wani lokaci da ɗaiɗai da ɗaiɗai za ki ga sun fara raɓowa suna zuwa wurinki neman taimako. Ai babu abin da ya kai kuɗi daɗi a wannan duniyar." Murja ta aje numfashi, "Zancen ki gaskiya ne Safina, sai dai fa a yadda Umma ta ɗau zafi. Ban jin a nan kusa za ta saurare ni. Ta ce ma kada na kuskura na ƙara kusanto inda take, balle na ce ni ɗiyarta ce. Idan ba haka ba za ta min abin da ban yi zato ba. Ki hatta fa yaya Abdulaziz kamar ya buge ni. Ni.